Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Talata 23 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta nemi a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar haraji. Hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur na Najeriya ta ce man da ake samarwa a kullum ya kai lita miliyan 71.5. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Rasha ta ƙara tsananta hare-harenta kan yaƙin Odessa na Ukraine. Jama'a, barkamu da wannan yammaci na ranar Talata, barkamu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta yi kira da a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar haraji da ake shirin fara aiki da ita a ranar 1 ga watan Janairun 2026. Wannan dai na zuwa ne bayan zargin cewa an sauya ko kuma yin cushe a dokar da aka fitar saɓanin abin da majalisar ƙasa ta amince da shi. Wannan batu ya fara fitowa ne makon da ya gabata bayan wani ɗan majalisar wakilai daga Sokoto, Abdulsamad Dasuki, ya bayyana cewa akwai bambance-bambance a dokar da ya lura da su. A wata sanarwar da ta fitar ranar Talata, NBA ta nemi ta ce lamarin ya tayar da hankali dangane da sahihanci da gaskiya da amincin tsaro da amincin tsarin dokokin Najeriya. Ƙungiyar ta nemi a gudanar da cikakken bincike a bayyane domin fayyace yadda aka samu dokokin, tare da jaddada cewa dole ne a dakatar da duk wani shiri na aiwatar da dokar har sai an warware batun. Shugaban NBA, Afam Osigwe, ya ce zargin ya sanya ayar tambaya kan tsari da bin doka wajen samar da dokoki. Ya ƙara da cewa irin wannan rikici na iya haifar da matsalolin tattalin arziki tare da tayar da hankalin 'yan kasuwa da masu zuba jari da haifar da rashin tabbas ga jama'a da hukumomi da dokar ta shafa. A watan Yuni ne Shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu kan ƙudurorin gyara haraji guda huɗu, inda suka zama doka bayan dogon muhawara. Yanzu haka gwamnatin jihar Kano na ƙaddamar da rundunar tsaro da kare unguwanni na mutum 2,000 a filin wasan Sani Abacha, a wani mataki da ake sa ran zai taimaka wajen ƙarfafa tsaro da rage laifuka a sassan jihar. An kafa rundunar dai domin taimakawa hukumomin tsaro da ƙasa wajen sa ido da kare rayuka da dukiyoyin al'umma a matakin unguwanni. Rahotannin sun nuna cewa rundunar za ta ƙunshi matasa da aka horas musamman kan ayyukan tsaro da tattara bayanan sirri da kuma aiki tare da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro. Gwamnatin jihar ta ce za a rarraba rundunar a ƙananan hukumomi daban-daban domin tabbatar da tsaro a kasuwanni, makarantu da unguwanni da sauran muhimman wurare. Haka kuma gwamnatin jihar ta jaddada cewa ƙaddamar da rundunar na daga cikin ƙoƙarin ta da take yi na samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma baiwa al'umma ƙwarin gwiwar rayuwa cikin aminci. Ta yi kira ga mazauna jihar da su ba da haɗin kai tare da tallafawa rundunar domin ta samu nasarar aikinta na kare lafiyar jama'a. Hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya ta bayyana cewa yawan man fetur da ake samarwa a kullum ya ƙaru zuwa lita miliyan 71.5 a watan Nuwamban 2025 daga lita miliyan 46 a kullum da aka samu a watan Oktoba. Hukumar ta ce gagarumin ƙarin a watan Nuwamba ya samo asali ne daga shigo da man da kamfanin NNPCL ya yi, wanda ya samar da kashi 55 cikin 100 na wadataccen man fetur a kasuwannin Najeriya daga hanyoyin cikin gida da kuma ƙasashen waje. Takardar bayanai ta watan Nuwamban 2025 da aka fitar a ranar Litinin ta nuna cewa yawan amfani da man fetur a ƙasar ya ƙaru da kashi 44.5 cikin 100 zuwa lita miliyan 52.1 a kullum a watan Nuwamba, idan aka kwatanta da lita miliyan 28.9 a watan Oktoba, lamarin da ya nuna akwai ƙarin lita miliyan 37.4. A cewar rahoton, matatun mai na cikin gida sun samar da lita miliyan 17 a kullum a lokaci, yayin da matsakaicin yawan amfani da man fetur a watan ya kai lita miliyan 52.9 a kullum. Sai dai hukumar NMDPRA ta bayyana cewa ba a samar da mai daga dukkan matatun mai na gwamnati da suka hada da na Fatakwal.
Warri da Kaduna, domin matatun sun ci gaba da kasancewa a rufe. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Rasha ta ƙara tsananta hare-harenta a yankin Odessa da ke kudancin Ukraine, lamarin da ya haddasa katsewar wutar lantarki a wasu sassa tare da barazana ga muhimman ababen more rayuwa na harkar jiragen ruwa. Mataimakin Firaministan Ukraine ya ce Moscow na kai hare-haren ne cikin tsari, yana mai gargaɗin cewa a makon da ya gabata hankalin yaƙin na iya karkata zuwa Odessa. Shugaban ƙasar Ukraine ya ce hare-haren da ake kaiwa akai-akai na nufin toshe damar Ukraine ta amfani da hanyoyin sarrafa kayayyaki ta teku. A farkon watan Disamba, shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi barazanar katsewa Ukraine hanyarta ta zuwa teku a matsayin martani ga hare-haren jiragen sama marasa matuƙa da aka kai wa tankokin man Rasha a tekun Baharul Aswad. A daren Litinin ne hare-haren suka auku kan kayayyakin tashar jiragen ruwa a Odessa, inda suka lalata wani jirgin farar hula, kamar yadda gwamnatin yankin ta bayyana. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko kuma ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofishoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da muhimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.